Mafi girma daga cikinsu shine bayyanan Dujal, Almasihar Dajjal. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba taɓa samun wata masifa da ta girgiza duniya irin Dujal ba. Duk annabin da Allah ya aiko yana mutanensa gargaɗi game da bayyanan Dujal. Wannan annabin ya zo ya tafi, Dujal bai bayyana ba. Wannan ya zo ya tafi, bai bayyana ba. Har manzo Allah sama ya zo ya ce to yanzu ya tabbatar Dujal a nasu zamani zai bayyana. Sai ce idan annabi ce idan yana nan da ransa Dujal ya bayyana, shi zai tare shi ya mana maganinsa. Ya ce amma idan Dujal ya bayyana a bayansa, to fa kullun hajiju nafsihi, kowa ya ji da kanshi. Annabi sai koya mana addu'a ta neman tsari da Dujal idan ya taso. Ka ji labarin gashi can ya fito, to sai karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahf, to zai canja hanya, ba zai yi inda kake ba. Sai ce idan kuma ka mutu, to addu'ar da zaka dinka yi a tahiya shi zai kare ka. Hadithin Abu Huraira wanda Muslim ya fito da shi, manzal sama ce in ka zauna tahiya ta ƙarshe ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahaya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. To in Allah ya taimaka kana wannan addu'a, idan Dujal ya bayyana kana kabari, to ba zai cutar da kai ba, don shi masifan Dujal wanda yake kabari, kabari ma bai tsira ba. Daga cikin alamomin tashin alkiyama manya-manya akwai dawowan Annabi Isa alaihi salam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin Abu Huraira inda Imam Bukhari fito da shi, annabi ya rantsuwa ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Ya ce Annabi Isa Ibnu Maryama zai dawo duniya, zai zo kakkarya kuros da hannunsa, zai karya kuros da mabiyansa za su karya kuros, zai kashe aladu, kuma zai dakatar da haraji, zai dakatar da haraji, kuma shi zai kashe Dujal, shi zai kashe Dujal. Annabi su sama yake cewa bayan ya kashe Dujal za a samu Yajuju da Majuju kuma, nan kuma zai roƙi Allah ya halakar da Yajuju wa Majuju. Zai zauna a duniya shekara 40, saboda haka zai zo daga baya ya rasu kamar yadda kowa yake rasuwa, a masa jana'iza, a binne shi, kuma zai aiki da Alƙur'ani ne, zai aiki da Alƙur'ani ne. Ɗan uwa masu girma, wa'annan suna daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama. To daga cikinsu akwai shi wannan da ya zama na a karatu yau, rana ta fito daga mafaɗarta, babban alama ne na tashin alkiyama, wato manya-manyan. Wa fi sahihi Bukhari qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha. Ba za a tashin alkiyama ba sai rana ta fito daga mafaɗarta. Kawai za a wayi gari ana tsammani rana a gabas, sai da fito a yamma. Ya ce fa'iza tsala'at wa ra'ahan nasu amanu ajma'un. Ya ce idan rana ta fito daga yamma mutane suka ganta, to kowa zai yi imani, kowa ma ya musulunta, don an yadda ke an ga zahiri. Wannan ba Ba haka ba ne kawai, lalle akwai abin da zai faru. Nan da nan mutane sai su miƙa wuya. Wa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Manzo Allah ya ce to wannan lokacin kuma imanin wanda bai da imani a da ba zai masa amfani ba, ba zai masa amfani ba. Don mutum ya ga rana ta fito ta yamma, ya ce zai imani a lokacin, imanin ba zai amfani ba. Sun makara al'aya, daga nan shine karanta wancan aya ta baya da ke tabbatar da wato rana za ta fito daga yamma. Waƙat waradat fi ma'anaha ahadithun kathira, ya ce hadithai da dama sun zo akan wannan magana ta tabbatar da rana za ta fito daga yamma ɗin nan. Hadithai suna nan da yawa an jama'atin min sahaba, da yawa sahabbai sun ruwaito hadithai da suke nuna fitowar rana daga mafaɗarta. Anin nabi sallallahu alaihi wasallama, hadithai daga annabi sallallahu alaihi wasallama fil ummahat, a cikin manya-manyan littattafai. Idan kana karanta manyan littattafai za ka ga irin waɗannan hadithai an ruwaito su suna nan masu magana akan rana za ta fito daga mafaɗarta. Wa ƙala Safwan ibn Asal, Safwan ibn Asal radiyallahu anhu ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana cewa inna Allaha fataha baban qibalal magharibi, Allah ya buɗe wata ƙofa daga mafaɗar rana, arduhu 70 aman, faɗin wannan ƙofa tafiya ce da shekara 70. Faɗin ƙofan daga wannan kusurwan zuwa wannan kusurwan shekara 70 jama'a, shekara 70 jama'a. Tsarin lahira ba irin na duniya ba ne. Duk abin da ake kwatanta maka na duniya, shi sa ƙarshen ƙololuwar misalin da aka maka a duniya don ka gane ka hararo yadda aljanna yake, sai aka nuna maka cewa girmanta ya kai girman sama da ƙasa. Don shi ne kawai abin da za a yi nuna maka yi. Akwai abin da ka sani wanda ya fi wannan girma? To shi ne wannan. Amma a lahira idan an ce aljanna ka ta kai sama da ƙasa, ba wai wani babban abin nan ba ne can da za ka kasa misaltawa. Tunda hadisi ya zo da cewa ƙaramin ɗan aljanna, talakan aljanna yana da gida kamar duniyan nan so 10. Eh? Kamar duniyan nan so 10. Yanzu kai ɗan kwata kake nema ma aiko? Ka ɗan yi ciki ɗaya da falo. Kai amarya ka sa a ciki. Matashi, kana ganin kai ma kana da gida. Eh? To ka duba wancan. Ka duba wancan ka gani. Annabi su sama ya ce yanda ake girmama mutane, a girmama halittarsu a lahira don wuta ta huda su sosai, ya ce haƙori guda ɗaya na ɗan wuta ya kai girman dutsen Uhudu. Allah ka tsare mu. Haƙori guda ɗaya ya kai girman dutsen Uhudu. Don ka gane cewa al'amarin lahira ba irin nan ba ne. Yadda muke ‘yan kucula-kucula ɗin nan, ba haka za mu tashi a aljanna ba, ba haka za a tashi a wuta ba. Duk za a ƙara girmansu. Ɗan aljanna za a tashe shi a girman Annabi Adamu alaihi salam. Ɗan wuta kuma za a tashe shi a mafi munin halitta mai girman gaske. Annabi Adamu tsawonsa an ce zira'i 60 ne, Kamu haka so 60. Yanzu ka fara ƙirga daga nan gurin da aka yi kamu 60, ai za ku wuce rabin masallacin nan, ai ko? Za ka wuce rabin masallacin nan, zira'i haka 60. To haka shine tsawon Annabi Adam. To haka za a tashe ka a gidan aljanna insha Allah. Allah tashe mu a ciki, kuma Allah tashe mu da imani. Yace la yughlaqu, ba za a rufe wannan ƙofa ta karɓan tuba ba. An buɗe ƙofar karɓan tuba, wato mai faɗin tafiyar shekara 70 domin a karɓi tuba, amma za a rufe ta a ranar da tadlu'u shamsu minhu, sanda rana za ta fito daga yamma ɗin, daga mafaɗar ranar, shine minhu, tunda an ce ƙibalal magaribi, daga mafaɗar rana. To daga mafaɗar ranar kuma rana za ta koma tana fitowa. To wannan shine lokacin rufe ƙofar karɓan tuba. Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon tuba kafin mu mutu. Allah ya ba ma al'umma tuba kafin a rufe ƙofar tuba. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu wa Nasa'i wa Ibn Majah fi hadithin tawilin. Waɗannan da sun rawaito hadithin, malai hadithi ne mai tsawo, aka ɗebo ɓangarensa aka yi bayani a kansa. To muna roƙon Allah Maɗaukaki ya shirya da mu, Allah ya sanya mu mu zama mutanen kirki, Allah ya sanya mu 'yan aljanna, Allah ya sanya mu masu tuba. Allah kar ka jarabe mu da zama cikin waɗanda kake fushi a gare su. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa atubu ilaik.